نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara mika godiyarmu ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a yau yammaci na ranar Alhamis, wanda shine yammaci ta 15 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar, hijira na da shekara 1447, wanda ya dace da 6 ga watan 11, shekara 2025 miladiya. Haɗuwa muka yi don ci gaba da karatunmu a wannan littafi na Al'adabul Mufrad na babban malamin ma Sheikh Muhammad bin Ismail, wanda aka fi sani da lakabinsa Al-Bukhari rahimahullah, wanda yana gudana wannan masallaci Masjidil Adam, wanda fi bayyana da masallacin hanyar Kara a nan cikin garin Lafiya, ƙarƙashin gudanarwa na kwamitin da'awa da kuma kulawa ta majalisar malamai ta Lafiya Local Government cikin garin Lafiya da kwatan jihar Nasarawa, Najeriya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon fita daidai da faɗin daidai, ya sauƙaƙa faɗin daidai da gaskiya a doron harshen mu, ba mu ikon furtawa. Duk abin da yake kuskure ne kuma, ya Allah ya sarrafar da harshen mu kai ba mu ikon furta shi. Ya zama la mahalata sai mun furta bisa kuskure, to Allah ya gafarta mana. Allah kuma ya tasirantar da abin mai za mu faɗa da zuciyar masu sauraro har da mai shi mai faɗa ɗin, ya kuma azurta mu da yi don Allah, ya saka mana ci cikin mizanin kyawun ayyukanmu ranar tashin alkiyama. Don haka muna neman dacewa, muna neman taimakon ka Allah. Wannan fefe dai shine darasi ta 75 a wannan littafi, wanda wancan satin mun karkare ƙarshen babi ta 123, wanda yake babul afu wa safo anin nas, babin da ya zo mana bayani dangane da yafewa da kawar da kai daga barin mutane akan laifin da suka maka. Yau da mu shiga sabuwar babi, shine babi ta 124. Malam ke cewa babun al-inbisadu ila nas. Yace babi kenan ya zo yayi bayani dangane da abin da ke da alaka da shimbiɗawa ga mutane, shimbiɗawa mutane sauƙi, gabatar musu da faraha, sauƙaƙa musu mu'amala. Wannan shine abin da babin ke karantar da mu.
Babin da ke bayani dangane da shimfiɗa wa mutane fuska. Ko Bahaushe ya ce shimfiɗan fuska ai ta fi nan tabarma ko? Yawwa, da ka zo ba ku a turnaka ba turnike ma fuska, duk abin da aka baka to ba za ka ji daɗin amfani da shi ba. Amma yayin da ko da ba baka komai ba sai ruwan sanyi, amma an tarbe ka, an maka fara'a, an baka shimfiɗan fuska kyakkyawa, to har da ma abin da ma ba maka ta yi ba kana iya zukewa ka yi, don kana tunanin cewa kai ɗan gida ne, don kaga fuskan wayanda sun karɓi bakoncinka. Amma ko me aka baka, idan a turniki fuska a turnike ne, wallahi wani ba za ka samu damu, ba za ka samu kwanciyar hankalin cinsa ba ma. Don za ka dinga shakka, shin wannan ba damuwa na zo musu da shi ba kuwa? To wannan babu abin da zai karanta da mu kenan, babi na shimfiɗan fuska, sauƙaƙa wa mutane, sauƙin mu'amala. Ina fata muna fahimta. Na'am, za mu tashi daidan kan hadisi ta 246. Malam ke cewa dasana Muhammad bin Sanan qal hadasana Fulayh bin Sulaiman qal hadasana Hilal bin Ali ana Abai bin Yasar qal لقيت عبد الله بن عمرو بن عاص فقلت أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة. قال فقال أجل والله إنه لموصوف في التوراة ببعض صفته في القرآن. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا، سورة الأعراف، وحرصا لأميين، أنت عبدي ورسولي سميتك متوكل، ليس بفز ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق ولا يدفع السيئة السيئة ولكن يعفو ويغفر، ولن يقبله الله تعالى حتى يقيم به ملة عوجاء بأن يقولوا لا إله إلا الله ويفتحوا بها عميا عميا وآذانا سما وقلوبا غلفا. نعم. Wannan hadisi an samo sa ne daga Aliyu bin Ata bin Yasar. Ali bin Ata bin Yasar ke cewa laqitu Abdullahi bin Amr bin As, ya ce na haɗu da Abdullahi bin Amr bin As wata rana. Fa qultu, sai na ce da shi, ya Abdullah, akhbirni an sifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil Tawra. Ba ni labari mana dangane da siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin at-Taura. Qur'ani ya karanta da mu siffofi na manzon Allah, mun san siffofinsa. To don haka ina son na san siffofin wannan manzo tamu a littafin at-Taura. Na'am. Shikenan Abdullahi bin Amr bin As yake cewa fa qala ajal, sai ce to tabbas kuwa zan baka labarin, zan faɗa maka wasu kaɗan daga cikin siffofin manzo Allah cikin littafin at-Taura. Yace wallahi ina mai rantsuwa da Allah, innahu lamawsufu fi tauratin bi ba'd sifatihi fil Qur'an. Lallai ina rantsuwa da Allah, lallai manzon Allah an siffanta shi da siffofi cikin at-Taura da irin wasu shashin siffofin da aka siffanta shi a cikin Alkur'ani. An siffanta shi a cikin littafin at-Tauran Yahudawa da kaɗan daga cikin siffofin da aka siffanta shi da sun zo a cikin ina? A cikin Alkur'ani. Sai ya fara ja mashi kai tsaye, sai ya shige mashi, sai ya ce, ya ja aya ɗin, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, Inna arsalnaka, Allah ya ce lalle mu muka tura ka, shahidan, kana mai shaidarwa gangane da al'umman ka da shauran al'ummomi gaba ɗaya, wa mubashiran, kana mai yin bishara ga duk wani ya da'a ga Allah akwai aljanna akwai rahama, wa nadhiran, kana mai kuma gargaɗi ga duk wanda ya saba wa umarnin Allah da akwai azaba. Wannan aya ta cikin suratul Ahzab, haka ne? To haka take ciki a cikin littafin at-Taura wannan da ka gannan, ya yi wan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Haka Allah ya siffanta shi a cikin at-Taura, shahidan wa mubashiran wa nadhira, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Wannan na Alqur'ani kenan, haka ko? To bari ku ji na At-Taura kuma. Na Alqur'ani shine ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Gani littafin At-Taura kuma. At-Taura kuma sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa hirsan lil ummiyyin. Lalle ya kai wannan annabi, mun aiko ka ne kana mai shaidarwa, kana mai bishara, kana mai gargaɗi, kuma wa hirsan lil ummiyin, kai kariya ne, kai wata katangan ƙarfe ne daga azaba, daga wayannan ummiyan da ba su karatu ba su rubutu, shine Larabawa. Ba domin zuwansa ba da me zai shiga wuta? Da mu samu sahabbai cikin Larabawa, da mu samu mu cikin Larabawa? Dalilin zuwansa ne. Sai ya zama dalilin zuwansa ya zo da addini, sun karɓi addinin, wannan karɓan su da addini da biyayya gare shi sai ba su kariyan shiga wutan jahannama. Kaga waye ba su kariyan shiga wutan jahannama kenan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya ce ai hirsan wa hirsan lil ummiyin, kai wani kariya ce ta musamman ga Larabawa ummiyai. Anta abdi, kai bawa na ne, in ji manzo, in ji Allah subhanahu wataala, wa rasuli, kuma kai manzo na ne. Ko ayoyi nawa ne suke nuna cikin Alkur'ani ke tabbatar da manzon Allah bawan Allah ne, bawan Allah ne, bawan Allah ne? To haka cikin Taura ma Allah yake tabbatar anta abdi, kai bawana ne, wa rasuli, sannan kai jakada na ne, manzo na ne. Sammaituka mutawakkil, na ambace ka da sunan almutawakkil, bi ma'ana mai dogaro ga Allah. Wannan daga cikin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Laysa bi fazzin, kai ba mai kaushi ba ne a ɗabi'a, wala galizin, ba mai zafin mu'amala ba ne, wala sakhabin fil aswaq, ba ka yin kururuwa a kasuwa, ba ka yin ihu a kasuwa. Ka san wani shi a kasuwa don neman samu neman ciniki, kana nisa da ka ji muryarsa. To manzo Allah baya yin haka a kasuwa don kasuwanci. Wala yadfa'u bis-sayyi'ati sayyi'a, manzo sallallahu alaihi wasallam baya tunguda mummuna da mummuna, walakin ya'fu, sai dai abin da yafi sani kauran shine yafiya, wa yaghfiru, da gafara wa mutane ga wanda suka mashi ba daidai ba. Walam yaqbidahu Allah ta'ala, Allah ba zai karɓi rayuwarsa ba ya bar duniya, hatta yuqima bihi millata auja, har sai Allah ya miƙar da tankwararren addini da manzon Allah. Allah ba zai karɓi rayuwar manzon Allah ba sai ya miƙe tankwararren addini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi an yaqulu la ilaha illallah, ta inda kowa, ta inda ka juya duniya, kowa yana faɗin la ilaha illallah, ba Lata da Uzza ba. Ina fata muna fahimta. Wa yaftahu bihi a'yunan umyan, ya ce da manzon Allah zai amfani ya buɗe duk idanuwan da suka makance.
Wa azanan summan, ya buɗe duk kunnuwan da suka kurumce, da manzo Allah za a buɗe shi, in ji Allah subhanahu wataala. Duk wannan siffofi ne ba cikin attauran da Allah ke wasa manzo Allah da shi. Yace wa quluban gulfan, da zuciyar da take a kulle, Allah zai buɗe zuciyar, kullallen zuciyar Allah zai buɗe ta da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, wannan hadisi akwai darasi masu yawa a cikin hadisin. Da farko dai hadisi na ƙara tabbatar mana da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko shakka babu manzon Allah ne ta gaskiya. Domin har ma ba wai a Alƙur'ani da shi ya kawo ba, da Larabawa ke kalubalantar cewa shi ya je ya rubuta. Ta yi wace to tunda sun manna mashi shi ya rubuta littafin, kaya kenan akwai sauƙi ya rubuta sunansa ciki, ko? Haka ne? To amma ga tauron da ba shi ya kawo ba, sa'an da an sauka da tauron shi ba shi a rayu, amma kuma ga siffofinsa a cikin ina? Cikin taura din. Wannan kanon, wannan tabbacin cewa lallai shi manzon gaskiya ne. Sa'an da an sauka da taura ba, kakan kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi a rayu, ba shi ba rayu. Lokacin an sauka da taura ba shi a rayu, amma ga sunan shi a ciki. Wannan ba ma manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, sahabbansa kawai akwai siffofinsu a Taura da Injila. Kaga balle a ce, kaga shi ya zama balle kenan. Sahabbansa shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam siffofinsu na cikin Taura da Injila. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari a aya ta ƙarshe na cikin suratul Luqman, ko ce Muhammadur Rasulullah, sai ce me? Wallazina ma'a washidda wal kuffar ruhamau bainahum tarawun, ko tarawun me? Tarawun ruk'an sujadan, ko yabtaguna fadlan min rabbihim wa Ridwan simahum fi wujuhihim min athar sujud. Sai ce me? Zalika mathaluhum fil tawrata wa mathaluhum fil injil. Kaga wannan sahabbansa kurum kenan balle shi. Yace suna da lambobi na goshi na ibadan sallah, sujada, safiya da maraice. Su mutane ne masu ibadan Allah. Wannan siffa tasu ɗin nan da Qur'ani ya faɗa mana ɗin nan da ake gani a goshi su ɗin nan, ya ce zalika mathaluhum fit tawrat, haka misalin a cikin altauran Musa, wa mathaluhum fil injil, a injilan Isa ma haka siffar tasu take. To balle ga kwata kwata sahabbansa kenan. Wannan tabbatar muka cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne ta gaskiya. Sana ƙarƙashin wannan zaka gane cewa lallai shari'a ta Allah ne subhanahu wataala, kamar da shi manzon Allah ke faɗa, man yahdihillahu wala mudilla lahu. A wani aya yake cewa me? Man yahdihillahu fa huwal muhtad. Duk wanda Allah ya shirya to shine fa shiryayye. Kaga in ba don haka ba, a Laraba da menene, Yahudu da Nasara sun fa gamsu da littafin, sun yarda da littafi, sun yarda littafi ne daga Allah. Sannan ga siffan annabin nan a cikin attauran, ba su gushe ba annabin ya zo da kuma siffofin da suna karanta a tauran tun kafin a haife shi. Yanzu me ya riƙe musu? Imani. To amma shari'ar ta wane ne? Na Allah ne. A nan za ka gane nan shari'a ta Allah ce. Haka su yi imani. Larabawa wanda suke yan uwansa da ya kamata a ce lallai su wazantu da wani a littafin da aka saukar da shi, muna samun labarin littafin nan tun ba ya fi kakan kakansa ba. Ashe littafin ma ya zo, ashe tuntunin da muke jina shi akwai siffofinsa tun kafin ya zo. Wannan lallai annabin gaskiya ne. Me ya kamata su yi? Sun karɓi musulunci, amma kaga su karɓa ba. Su Abu Jahl har sun mutu Da maganar Lata ne da Uzza. Wannan nuna ka cewa lallai laisa alayka hudahum walakin la yahdi man yasha. Shari'a na hannun Allah. Don haka lallai tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne ta gaskiya. Sa'an nan darasi na gaba da za mu ciro daga cikin wannan hadisi ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ka sani cewa lallai aya ko daidai gaban da ke amana rasulu, wannan na tabbatar da cewa lallai in ka karyata annabi ƙwaya ɗaya, ka karyata da annabawa ne duka. Kullum amana billahi ko wa kutubihi wa rusulihi, ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusul. Ba ka'idar musulunci da imani, in kai imani da manzon Allah dole ne kai imani da annabawa duka. Don haka yayin da ka yadda ka kuskure ka ce baka yarda da wani annabi ba cikin annabawan, yanzu duk imanin ka shi annabawan sun rushe. Me dalili? Kaga aya iri ɗaya ne shi duka, ko ina duk littattafan da annabawan kowa ya zo da kalmar la ilaha illallah. Wani kuma shine asalin musulunci, shine asalin musulunci. Kuma arsalna min rasulin min qablika illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Haka Allah ya fara, ya ce ba wani annabi ko wani manzo ne muka taba tura kafin zuwan ka ya rasulullah, face wahayin farkon da muke masa shine ya shaidar cewa ba abin bauta da gaskiya sai ni, inji Allah. Don haka ni kadai za bauta mani. Da wannan muka bashi saƙon, kuma da wannan muke ce isar da shi ga al'ummarsa. Duk annabawa kowa haka ne. Don haka littattafan da ke suke aka tura su da shi yana ɗauke ne da wannan kalma guda ɗaya. Don haka yayin da ka ƙaryata Qur'ani, a cikin Qur'ani ka ƙaryata la ilaha illallah. La ilaha illallah kuma na cikin Attaura, ka ƙaryata Attaura kenan. La ilaha illallah cikin Injila, ka ƙaryata shi kenan. La ilaha illallah cikin Sufi Ibrahim, ka ƙaryata kenan. Don haka wajibi ne ka shiga musulunci gaba ɗaya ta hanyar yin imani da annabawa gaba ɗayansu. Amma wa za ka bi ya zama shi ne za ka yi ibada da ayyukansa? Shi ne guda ɗaya, manzon Allah. Ba za ka yi ibada da wani ibadan wani mutum ko wani manzo cikin manzanni ba. Dole da aikin manzon Allah za ka yi ibadan Allah da shi, amma dole ka yi da shi ma annabi, domin an siffanta shi da siffofin da yake a Taura da Injila. Ina fata muna fahimta. Don haka darasi na gaba za mu ciro cikin wannan hadisi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kalli aya din, lalle aya abin da ayan ke karantar mana shine lalle kira mutane zuwa ga tafarkin Allah yana bukatan hikima, yana bukatan hikima. Ba son ka karkata a gefe guda a kullum, kuskure ne. A ce kai ne zafi kullum, kai kullum ai laifi wutan jahannama kullum, kai kullum wutan jahannama kullum, wannan kuskure ne. Kuma kai ne dan alallaba, eh, ayi kaza akwai falala, lada ne, kullum kai aljanna kawai, kullum aljanna. Kaga wannan shi ma kuskure ne. Dole kasance kana tsaka tsakiya, kai zafi inda ake bukatan zafi, haka ne, sa'an nan kai sauƙi inda ake bukatan sauƙi. Ana muka fahimci wannan a wannan aya, inna arsalnaka shahidan, sai ce me? Wa mubashiran, sai ce me? Wa nadhira. Kamar mu yi bayanin wancan sati. Kaga wa mubashiran, kana mai bishara, kaga aljanna kenan, ramar Allah kenan, soyayyan Allah kenan, walwala da ni'iman da ke gidan aljanna kenan. Wannan bishara kake yi ga duk wani wa Allah da'a. Wani lokaci kuma ka gargaɗi mutane da wutan jahannama, cewa lalle fa akwai wutan jahannama. Ko shakka babu Allah mai azab, mai rahama ne, amma kuma yana da tsananin azaba. Wanda Allah ya faɗa cikin suratul Hijr, ya ce nabi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi, ya ce wal azabul Alim. Allah ce nabi ibadi, ya Rasulullah, labartawa bayina anni anal ghafurur rahim, lalle ni mai gafara ne mai jin kai. Sai ce wa anna azabi huwal azabul alim, amma kuma gefe guda kuma azaba ta mai tsanani ce, azaba ta mai tsanani ce. Haka wajibi ne ya zama kana baina baina, ka yi zafi wani lokaci, ka yi sanyi wani lokaci. A cikin suratul Fatir mai Allah ke cewa? Hamin tanzilul kitabi min Allah azizul hakim. Sai ce me? Ghafilul dhanbi wa qabilut tawbi shadidul iqabi dhil daw. Ka kalli wannan siffan: qabilut tawbi, ghafirul dhanbi wa qabilut tawbi shadidul iqab. Ghafirul dhanbi, mai gafara ga zunubai ne. Qabilut tawb, mai karɓan tuba ne. Shadidul iqab, mai tsananin uquba ne. Ina fata muna fahimta. Shi yasa ka kalle salon Alkur'ani mai girma zaka samu haka ne. Wani gefen a dinga baka labarin gidan aljanna, a dinga baka kaza, a dinga baka kaza. Wa amma mun ce kitabu bi yamini fa yaqulu haw mukrahu kitabi inni zanantu anni mulaqi hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu haniyan bima aslamtu fil ayyamin khaliya. Kaga wannan ayana baka bishara ne, gargaɗi ba. Yace wa amma man utiya kitaba bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma agna anni maliya halaka anni sultanati me khuzuhu fagullu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi al-azim, innahu kana la yu'minu billahi azim wa la yahuddu ala ta'amin miskin wa laysa lahu hauna yawman wa laysa lahu yawma hauna hamim. Ce wala ta'amun illa min gisli la ya'kuluhu illa al-khadi'un. Kaga wannan an baka bishara can, yanzu ana tsoratar da kai yanzu. Tsarin musulunci ke dole kasance kana tsakanin wannan. A abokin maganan ka ne bai fahimci sunna ba, to sai ka zama mai sauƙi, mu'amalan ka zama mai sauƙi gare shi, lafuzan ka zuwa gare kunni shi zama mai sauƙi mai laushi. Wannan shine ka'ida. Shahidan mubashiran wa nadhira. Shi yasa manzo yake cewa bashiru ko yassiru wala tu'asiru, bashiru wala tunaffiru. Mun karanta wancan satin wannan hadisi. Ko sauƙaƙa ka ku tsananta, ku yi bishara ka ku kore. Don haka wannan shine salon na Alkur'ani mai girma, kuma shine salon da ake buƙata da'i ya kasance a kai. Kasance kana tsakanin baina baina, domin dama shi musulunci gaba ɗaya ana ibadan Allah ne tsakanin kwaɗayin rahama da kuma tsoron azaba. Wannan shine ka'ida. Kwaɗayin rahama da tsoron azaba. A samu ragabatan bi rahmatillah, a samu rahabatan bi wa'idillah. Kwaɗayi da rahamar Allah, tsoro da hukubar Allah subhanahu wataala. To me zai sa kuwa samu wayannan abubuwa guda biyu ko kasance tsaka-tsakiya? Shine yayin da kake jin wa'azi, ka ji bishara yau da aljanna da rahaman Allah da soyayyan Allah, gobe jibi ka ji kuma narkon azaban Allah da tsananin hukuban Allah yayin da akan duk wanda ya saba masa. Wannan shi zai baka daman ka tsaya tsaka-tsakiya tsakanin kwadayi da kuma tsoron Allah subhanahu wataala. Don haka kenan wannan na cikin darsa da za mu ciro cikin wannan hadisi ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sa'an hadisi na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa menene, Abdullahi bin Amr bin As yana cewa wa hirsan lil ummiyin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko shakka katanga ne don da ya katange Larabawa daga shiga wutan jahannama. Ina zauna fahimci wannan katanga ne ya katanga Larabawa Daga shiga wutan jahannama. Wannan za mu gana nan, shin kenan katangan kuɗin ya wa Larabawa ne kurum? Ai manzo Allah ya ba duniya ne katanga daga shiga wutan jahannama. Duniya ce manzo Allah ya ba ta wannan katanga. Amma siffanta shi da ummiyin saboda koma shi zuwa ga asalinsa. Ina fata muna fahimta. Ko ba komai a lokacin musulunci bai yadu ba ko ina ba tukun. Yanzu musuluncin ina daidan lardin wayannan ummiyya din. Don haka aya ya sauka sai ya ma'amalance iyakan wayannan musuluncin ke wurin su. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko shaka babu katanga ne ga kowa. Shi yasa yayi wani hadisi yake cewa kullukum yadkhulul janna illa man aba. Ce kowan ku zai shiga aljanna sai wanda yake. Sai shi ya Rasulullah, wa man ya aba ya Rasulullah, wa zai ki shiga aljanna kuma? To zai sai mai ta'arifi da yake ce a ai duk wanne ya bi ni mana ga ne fa kada ka aljanna, wanne ya bi ni ya shiga aljanna, wanne ya saba mani kuma to ya shiga can kenan. Haka kenan wannan ya nuna cewa lalle manzo Allah katanga ne gawa ga al'umman duniya gaba ɗaya. Kai ba manzon Allah ba ma karai, don masu wa'azi masu faɗawa mutane qala Allahu qala Rasulu. Ibn Abbas ya ce wallahi katanga ne daga mutanen garin kar su samu masifa da azaba. Ina kaba hujja da ayan nan na cikin Suratul Anfal ko a Suratul Tauba ko da Allah ke cewa mai wata ku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Abdullahi bin Abbas yake cewa wannan aya abin da take nufi shine ana laifi a gari ba mai cewa komai, ba mai kwaba, ba mai cewa abu kaza haramun ne a daina. Yayin da ba an samu wannan a gari ba masu kwaba kan laifin da ake yi gashi kuma na yi, to mutanen garin su jira duk wani bala'in da ya same su a gidan duniya daga Allah. Amma in dai za a samu masu faɗa wa mutane a daina a daina, to wannan na rage fushin Allah kan al'umman garin. Eh, gashi suna laifin ba su daina ba, amma kuma masu wazin su ma ba su daina ba, to yakan sassauta fushin Allah kan mutanen gari har ya bayu zuwa ga ba a ki ma sauka musu da wannan bala'i ko masifa. Amma bala'i da za ku ji tsoronsa shine mutane na laifi a kasa samun mai musu wa'azi. To shikenan idan masifan ta zo kuma ba ruwan Allah da mai yi da wani baya yi, kowa zai shafe shi, kowa sai ya je kiyaman ne mutuwa ne ya rige na Allah. Kan kun je can kuma mutumin kirki zai shiga aljanna, mutumin banza zai je wuta. Amma dole kowa sai ya bar duniya, sai ya dana na hukumar laifin da ake yi da ba mai hana kowa sai ya dana wannan hukuma din, masifar sai ta same shi. Haka Ibn Abbas ya fasara wannan aya. Ta yake na shi ba mu manzon Allah ba kawai, masu wazi wata katanga ce ga al'umman wanda suke musu wazi, yakan sassauta fushin Allah kan mutane. Don haka Allah subhanahu wataala ko Abdullahi bin Amr bin As yake cewa, Allah ke cewa ai wa hirsal lil ummiyin, sannan kai katanga ne ga ummiyai, su ne Larabawa wanda Allah ya faɗa ya ja hankalinsu a da menene Suratul Anbiya ne ko da Allah ke cewa laqad anzalna alaikum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Shin ba mu saukar da littafi ba na Alkur'ani mai tarin daraja da tarin girman da ba wani littafi sama da shi, wanda cikin littafin fihi zikrukum akwai ambaton ku a cikin littafin? Afala taqilun, ba za ku yi hankali ba? Akwai wani buka ƙirji, akwai wani kakacin da ya wuce a ce a saukar da littafi da yaran ku? Littafin Allah da babu littafi a duniya ne ya kai shi daraja da kima, amma an saukar shi da harshen ku. Wannan bai za ba ku daman a ce kuma an fitar da ku ba? Sannan ake saukar da Taura, ana saukar da Injila, ana saukar da Zabura, ku ba ku san abin da kuke ba. Banda shagiya da harkan bayi da kuma harkan bauta da yaƙe-yaƙe da kashe junanku, ba abin da kuke yi, ba ku san komai ba. Amma dan tashi tura annabin ƙarshen da ya fi kowane annabi daraja, sai an tura shi daga kabilar ku. Littafin da ya fi kowanne daraja a cikin littattafan duniya gaba ɗaya, sai ya zama da yaren ku aka yi.
Garin da ya fi kowanne daraja a duniya sai an zaɓi garinku. Ɗakin da ya fi kowane ɗaki daraja, ɗakin Allah da yake danganta kanshi shi ɗakinsa ne. Ba a yi ja kowane gari ba sai a tsakiyan garinku. Allah ya ce, afala ta yaƙilun, ba za ku hankalta ba, ku gane gata haka muku ba. Yahudawa na kira Larabawa matsayin wayanda ba su waye ba ne, ba su san komai ba, marasa addini. To sai dare ɗaya da zo da annabin ƙarshen, sai an tara musu wannan alkhairan gaba ɗaya cikin al'ummarsu. Allah ce to wannan ba zai zama muku ishara ba, za ku yi hankali. Haka wannan ai ba abin alfahari ne. Duk wanda ke son ya sauke ɗaya daga cikin wajibin da Allah ya ɗora mishi na Islama, matuƙa yana da kuɗi, sai ya je garinsu. Ka ki je kuma ka sha mamaki, ka je kiyama ba musulmi ba. In dai kana da kuɗi, dole ne ka je garinsu. Dole ne cikan imaninka da cikan musuluncinka, matuƙa kana da kuɗi na hanya lafiya, dole ka je musu gari, ka kai musu ziyara, su ci kuɗinka, su cire bino daga aljihunka dole. In ka ki je kuma, ka je lahira tambaye ka don me. In kuma ka cire kuɗi ka je garin, eh, ka bi abin da Allah ya so, ka je garin, amma zuciyanka ka ji da niyan za ka yi barna a garin, in ka je kiyama Allah ya saka wuta. Kai ko ka nufi za ka yi barnan, kafin ka kai ka yi barnan sai ka mutu, sai ka shiga wuta, sai ka nan da na muka azaba, in ji Allah. Ka nufaci garinsu da mummunan tunani kawai, in ka mutu a wannan tunanin za ka je wutan jahannama, sai an ƙone ka. Akwai gatan da ya wuce wannan? Babu. To shi na ke cewa hirsal lil ummiyin, lallai katanga ne ga Larabawa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kariya ne ta musamman. Anta abdi, kai bawa na ne, wa rasuli, kuma manzo na ne. Kaga wannan kalma guda biyu shi kuma shine asalin manzon Allah. Ka cokan manzon Allah kina wannan kalma guda biyu, Abdullahi wa rasuluhu. Ka gama, ba wani abin da ya rige masa kuma ya rige baka faɗa kansa ba. In ka ce Abdullahi, bi ma'ana yanzu ka mai da shi a asalin halittarsa kenan na ɗan adam. Mutum ne irin kowa, yana da jini a jika da kashi da bargo da jijiya, yakan aiki ya gaji, yakan yin bacci, yakan yin aure, yana aihuwa, yana yin bayan gari, yana yin bauli, masifa yana kan masa, abubuwan da baya so ya faru da shi zai faru da shi bayan da ya iya. Yakan manta abubuwa wani lokaci, amma ba abin da ya shafi wahayi ba, a rayuwa ta duniya ta al'ada yakan yin mantuwa. Kaga wannan shi ne a matsayin mai Abdullahi kenan. Dole ne mutum ne irin kowa halitta. Sa na mataki na biyu, wa rasulu, to inda kuma ya jace kowa kenan. Manzan Allah ne wanda yake tsinkaya da shi da wahayi ta ilimi, wanda babu wani ɗa a duniyan da uwa ta haifa da ya daraja a wurin Allah irinsa, kuma ba za a yi ba har duniya ta nade. A wannan gaba ta Rasulullah, a nan ya ɗere kowa a duniya. Don haka wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi wa rasuluhu. Haka malamai daidai wannan gaban malamai ke cewa kuma har ga yau wannan gaban yakan mai da martani ne ga Yahudu da Nasara. Abdullahi wa rasuluhu. In an ce Abdullahi, wannan bi ma'ana martani ne gawa ga Nasara. Me yasa ya zama martani ga Nasara? Saboda su Nasara sun kasance su a ɗabi'ansu suna ɗaga darajar annabi har ya kai matakin Allah. Kamar da su yi annabi Isa matsayin ɗan Allah, Allah kansa, a matsayin shi na annabi, amma sun kai shi matsayin Allah. To shine Allah sai ya ba su amsa da cewa manzan Allah da kuma duk ire-irensa wanda yake kulininsa na manzanni, Abdullahi bayin Allah ne, ko ibadullahi bayin Allah ne dukansu.
Bi ma'ana ba su kai matsayin su kai matakin Allah ba. Bi ma'ana mai da martani ne ga su nasara masu daga darajar annabawa har ya kai kujeran allantaka. To bayi ne su sani, ba alloli ba ne. Manzannin Allah bayin Allah ne. Kaga wannan martani ne gare su, shine Abdullah wa rasulu, manzo kuma wannan martani ne ga Yahudawa, su kuma masu kaskanta annabawa ne. Wasu annabawa ma in ba su gamsu da su ba har kashe su suke yi, su jajjefe annabawa da mugayen maganganu, su jajjefe su da ƙairayi, su wulaƙanta annabawa. Wannan shi ɗabi'an Yahudu. To don haka sai an ba su amsa da shi manzon Allah da ire-irensa manzannin Allah na duniyar da Allah ya tura su, da ake ganin su ake rena matsayin mutane, ‘yan saƙon Allah ne, manzannin Allah ne ba, su Allah ya zaɓa ɗoriya kan shauran al'ummar mutane. Don haka sai zama Abdullahi wa Rasulu martani ne ga Yahudu ga Nasara. Ina fata muna fahimta. Na, Allah ya ce, sammaituka mutawakkil, na ambace ka da suna al-mutawakkil. Wannan daga cikin sunan manzon Allah. Al-mutawakkil, Muhammadu Mutawakkil. Yana cikin sunansa. Ahmad, Muhammad, ko ina ga akwai Mahmud, ko akwai Hadi, akwai Mutawakkil. Wayannan sunaye na cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Mutawakkil sunan manzon Allah ne. Allah da kansa ya bashi wannan sunan. Yace sammaituka mutawakkil, na ambace ka da suna al-mutawakkil, bi ma'ana mai dogaro zuwa ga Allah. To ka kalli wannan sunan da Allah ya ba manzon Allah. A nan za ka gane hatsarin mutanenmu da suke da fahimtar cewa, musamman masu fahimtar addini a matsayin waƙa da ganga. Daga cikin mawaƙa akwai da yake cewa ya Rasulullah mun dogara gare ka. To ka dogara ga wanda shi mai yana dogaro zuwa ga Allah? Eh? Sai zama mai bai ba ɗalibu wal mazlum kenan. Mai nema yaro Nana wanda ake nema ma raunanne ne. Kaga kenan yaro baya ɗaukar yaro kenan sai dai me dungume mu faɗi. Wanda kake dogaro zuwa gare shi gashi Allah ya bashi suna mai dogaro zuwa ga Allah. Allah cikin suratul Tauba da kafirai na musu fatan tsiya da fatan sharri saboda suna zagin menene gumaka, me Allah ya faɗa? Ya ce ya faɗa musu amsa, ya ce kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ce ba wani masifa da ya same mu sai abin da Allah rubuta zai same mu, don shine majibincin mu. Don haka duk wani muminin kirki kuwa zuwa ga Allah kaɗai yake dogaro. Ga nan suratul Ali Imran, fa ma rahmatin minallahi linta lahu walau kunta fazzan ghalizal qalb lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Wato ake wannan magana da manzo Allah ba. Allah ya ce ku tsara lallamuranku, in zaka gabatar da wani al'amari nemi shawaran wayannan sahabbai naka. Idan kun tattauna kun tabbatar da matsaya, to wurin aikata al'abin kuma gaba ɗan ku tare ku dogara zuwa ga Allah. To kai kuma mawaki ka ce ka dogara ga manzo Allah, to yaya kenan? Yaya za yi kenan? Ka dogara daga wanda shi yana dogaro ga wani? Dukkan mai dogaro a wani aya yake cewa wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilu. Duk masu dogaron duniya na gaskiya in sun tashi dogaro suna dogaro ne zuwa ga Allah, ba zuwa ga wani ba. Kuma daga cikin tauhidin uluhiyya, dogaro ga Allah tauhidin uluhiyya ce. Ya kasance komai naka ka tattara ka mika mawa Allah subhanahu wataala, sai abin da yi da kai, sai abin da yi da kai. Kaman ka faɗa haka sai ji kaman ka zage shi, ko ka ce mishi kafiri, ka ce mishi mushriki, ka ce kaza, ka ce kaza. Ka magana gaskiya, ka dogaro zuwa ga Allah, ka zuwa ga manzon Allah, Bayan shi kashi manzo Allah zuwa ga Allah yake dogaro. Haka kuskure ne. Mun sha kawo misali a nan. Akwai wani mawaƙi da ke jin sa sai ce wai annabi majingina, madafa, madogara. Duka ukun nan ba wai annabi ne. Shine madogara, madafa, majingina. To ka kalli wannan siffofi guda uku ne mun sawa annabi: madafa, madogara, majingina. To ba za ka ji addu'ar da manzo Allah ke yi idan ya je kwanciya. Allahumma aslamtu wajhi ilayka wa fawwaltu amri ilayka wajahaltu zahari ilayka wa fawwaltu amri ilayka ragabatan wa rahabatan ilayka la malja'a wa la manja minka illa ilayka. Kalli wannan kalma. Bayan ya ce ya Allah, na tattara lamari na gaba da na mika maka, fiskata na mika ta zuwa gare ka, bayata zuwa gare ka, al'amari na gaba na tattara su zuwa gare ka, ina mai kwaɗayin rahamarka, ina mai tsoron azabanka. Babu wurin gudu aji, babu wurin ɓuya sai zuwa gare ka. To kai kuma ka ce shine madafa, shine majingina, shine menene madogara. Ga manzala kuma yake cewa babu wurin jingina, babu wurin ɓoyewa, babu wurin gudu sai zuwa ga Allah kawai. In kaga ka gudu ka tsira, to da ka tsire ka nufi Allah ne kawai. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka malaka ke cewa sammaitu mutawakkil, ce laysa bi fazzin wala bari, ba kasance mai kaushi ba, mai taurin zuciya ko mai kaushin mu'amala ba. Subhanallah. Mun samu lokaci yayi ko? To. Na'am. Yana cewa bai kasance mai kaushin mu'amala ba. Yace wala sahabi fil aswaq, sa'annan baya yin ihu a kasuwa, wala yadfa'u bisayyi'atil sayyi'a, baya tungude barna da barna, mummuna da mummuna, walakin ya'fu, sai dai ya yafi, wa yaghfiru, yayi gafara. Walan yaqbilahu Allah ta'ala hatta yuqima bihi millatal auja. Allah ba zai kashe shi ba sai ya miƙe tankwararren addinin nan da shi. Bayan ya kulu la ilaha illallah, har mutane su dinga faɗin la ilaha illallah, sannan ya buɗe idanuwa da shi, ya buɗe kunnuwan da suka kurumce da shi, sa'annan ya buɗe zukatan da aka kulle da su. Da nan za mu matsaya. Ƙarin bayani da ƙarin bayani da za mu yi insha Allah sai sati mai zuwa. Nan za mu matsaya saboda mun sa akwai dan alaman cewa akwai dan tsaro hakan da ake yi. Haka nan za mu tsaya binan kwana daidai, Allah ba mu lada na kure Allah wannan daga gare mu ne, muna fatan ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.